Salamu alaikum masu kallo, sunana Adaobi daga Queen Amina TV. A darasinmu a yau zan yi magana a kan investment. Investment. Mutane za su ce kuma na zo da Turanci. Investment zan yi magana. Akwai mutane suna da kuɗi a cikin gidansu, suna da kuɗi a banki, babu abin da kuɗin yake yi, kawai yana kwance. Investment. Akwai wani institutions, mutane aikinsu suna yi kasuwanci da kuɗi mutane, and at the end za su baki abin da sun kama, ba zan kira shi profit, interest, profit. Kama kin siya abu, masu kasuwanci suna juya maka kuɗin, abin da ya fito, the profit za ku raba. Akwai halal investment, za ku sa kuɗinku, za ku samu kuma abu. So a kai ka aje kuɗi baka sa abin da za ka yi da kuɗi ba, za ka doka kuɗi ka je ka ba mutane. Akwai real ones, akwai ma masu za su ce kai, barayi sun yi yawa. Akwai real investment companies, financial institutions, za ka sa kuɗinka suna juya maka kasuwanci, because ba mutane da yawa sun iya kasuwanci. Akwai mutane ko kin ba su miliyan 10 ma za su cinye. But akwai people expert ne, za ka sa kuɗi, za su juya maka kuɗi, a baka abin da sun samu kuma da kuɗinka kuma a ciki. So ina ba shi kamar shawara mutane, in kana da kuɗi, kana so ina za ka sa kuɗi, a wani kasuwanci za a sa kuɗi. Akwai masu real estate, akwai masu investment, ko daban-daban ne investment. Ka nema mai kyau, the ones being regulated, suna regulating by SEC, Security Exchange Commission. Ka je ka sa kuɗi, ana juya maka, ana yin kasuwanci da shi, ana baka abin da sun samu da kuɗin ka a can. A kai ka aje shi a banki babu komi, banki ma suna yin kasuwanci da kuɗin ka, ba sa baka komi. So a kai ka aje a banki, ka nema financial institution, akwai mutane da yawa suna yin shi, but ka tabbata they are regulated by Security Exchange Commission da CBN. Ka tabbata su baka certificate, ka gani suna nan, so they are registered. Ka sa kuɗi, suna juya maka, suna baka riba. Shi ma zai taimaka ka kar ka cinye, because ka sa shi a banki kullum kana cire 2,000, 10,000, 1,000, kafin ka sa abin da yake yi ka cinye kuɗi. So mutanen mu, shine na kawo muku so da za ku san akwai wurin aka sa kuɗi, investment. Ku tabbata kun ji investment, in kun ji shi ku sa kuɗin ku a ciki, ana kasuwanci, ana juya muku, ana baku abu. So shine mun kawo muku a Queen Amina TV so that za ku sa abun da mutane suke yi and abun da zai kawo muku alheri. Kar ku manta ku bi mu a Queen Amina TV a TikTok, Facebook, Instagram da YouTube. Salamu alaikum, sai kun gani a wannan lokaci.